Sannan kuma majalisar wakilai ta ƙasa za ta yi wa shugabannin ƙananan hukumomin birnin Abuja tsiye akan kashe kuɗaɗe. Hukumar JAMB ta soke gwajin cancantar shiga manyan makarantu ta hanyar DE a shekarar 2024. A ƙetare, an dawo da gawar tsohon shugaban ƙasar Burundi Buyoya daga ƙasar Mali. Tun sauraro, assalamu alaikum, barkamu da almuru tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. A wannan rana ta Talata wadda take zama 16 ga watan Muharram shekara 1446, 10 kenan ga watan Muharram din a shekara ta 1446 bayan hijira ta fiye halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Ko kasan cewa saura kwana 3 kacal a fara nuna shirin fim na Mai Martaba wanda Prince Aboki ya ba da umarni? To jira da ya kare, domin daga ranar Juma'ar 19 ga watan da muke ciki ne za a fara nuna fim din a gidajen kallo na Platinum Cinema da ke titin Zaria, bayan sakatariyar Audu Bako da ke Kano da kuma Dix biyu da ke unguwar Hotoro, dukkaninsu a birnin Kano. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya rattafa hannu akan dokar masarautu masu daraja ta biyu ta shekarar 2024 wadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta zartas a yau. Wannan amincewa dai ta ba da damar kafa masarautu masu daraja ta biyu a cikin jihar Kano. Mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya sanar da rattafa hannun wanda ya gudana a yammacin yau a gidan gwamnati. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma buƙaci sabbin masarautun da aka kafa a kan su himmatu wajen yi wa al'umma hidima, yayin da gwamnatin jihar ta Kano za ta bayyana sunayen sabbin sarakunan nan ba da jimawa ba. Ita kuma majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Victor Oko-Jumbo ta yi Allah wadai da ƙudurin da majalisar ƙarƙashin jagorancin Martins Amaewhule ta ɗauka na hana gwamna Siminalayi Fubara kashe kuɗaɗen jihar. Kakakin majalisar Victor Oko-Jumbo dai ya bayyana hakan ne a jawabin buɗe zaman majalisar na yau Talata. Ya bayyana cewa abin da Amaewhule ya yi da waɗansu 'yan majalisar guda 24 da ya bayyana a matsayin tsofaffin 'yan majalisar, ya bayyana cewa sun cin zarafi ne saboda ba su da ƙarfin iko, tuma ba su da wata ƙa'ida ta yin hakan da ƙarfi da doka ta ba su dama. Oko-Jumbo ya kuma nanata cewa Amaewhule dai da waɗansu 'yan majalisar guda 24 su yanzu ba mambobin majalisar dokokin jihar Rivers ba ne, biyo bayan ficewa daga cikin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a watan Disambar shekarar 2023 da ta gabata. Kwamitin majalisar wakilai mai kula da ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja zai yi tsiye ga shugabannin ƙananan hukumomin guda shida na birnin tarayya Abuja daga ranar Talata mai zuwa. Shugabannin za su fuskanci kwamitin majalisar ne bayan rashin halartar gayyata da dama. Shugaban kwamitin mai suna Pedrick Abaidi shi yayin zaman majalisar da aka gudanar na yau ya nuni da rashin jin daɗinsa, inda ya bayyana cewa sun yi watsi da gayyatar da kwamitin ya musu, inda suka aka gayyace su domin su bayani akan yadda suke kashe kuɗaɗe da aka ware wa ɓangaren ƙananan hukumomin birnin tarayyar na Abuja. A cewar shugaban kwamitin dai Abedi, kwamitin baya farautar kowa, amma ya zama wajibi duk wanda yake ƙarƙashin kwamitin ya fuskanci bincike da kuma bibiya da sanya idanu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kogi kuwa ta sanya ranar 19 ga watan Oktoba a matsayin rana da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Ya biyo bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar nan ta yanke a makon jiya, inda ta bayyana kwamitin riko da ke tafiyar da al'amuran ƙananan hukumomin ƙasar, ƙananan hukumomin wato jihar a ƙananan hukumomin ƙasar nan a matsayin haramtacce. Shugaban hukumar dai mai suna Mamman Iri a gana wasa da masu ruwa da tsaki a yau a birnin Lakwaja ya bayyana cewa an yi gyaran jadawalin tafiyar da zaɓen bisa ga tanadi na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 da aka yi wa gyaran fuska da kuma iko da hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kogi ke da shi. Iri ya kuma bayyana cewar shirya cikakken jadawalin an yi shi ne domin tabbatar da tsarin zaɓe na gaskiya da sai hanci da kuma tabbatar da adalci ga kowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kuwa ta amince da waɗansu ƙungiyoyin sa ido guda 134 a zaɓen gwamnan jihar Edo da kuma Ondo. Kwamishinan hukumar mai kula da harkokin yada labarai da wayar da kan masu kada ƙuri'a na hukumar INEC, Sam Olumekun, shi ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a birnin Abuja.
Oyenekan ya bayyana cewar an samu buƙata 153 jimilla, bayan haka kuma hukumar ta zabo 134 da suka ƙunshi kungiyoyi na cikin gida guda 124 da kuma na ƙasa da ƙasa guda 10. Ya shawarci ƙungiyoyin da aka amince da su da su riƙa aikawa da bayanan sirri ko da kuma sauran dukkanin hotuna da suka dace a bisa tsarin sanya idanu zuwa ga babban shafin hukumar INEC da aka keɓe domin yin hakan. Kotun ɗaukaka ƙara da ke can birnin tarayya Abuja ta tabbatar da zaɓen Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar Imo. A hukuncin da kotun ta yanke da a yau, ta yi watsi da karar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna Samuel Anyanwu suka shigar, inda suke kalubalantar kotun sauraron karakin zaɓe a jihar ta Imo, wadda ta tabbatar da zaɓen da aka yi wa Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar ta Imo. Kotun ta bayyana cewa karar ba ta da wani tasiri bayan warware dukkanin batutuwa da suke cikin karar. Haka zalika, kotun ɗaukaka karar ta kuma yi watsi da ɗaukaka karar da jam'iyyar Labour da ɗan takararta mai suna Achonu Naji ya yi da kuma jam'iyyar APM saboda rashin cancanta. Babbar kotun birnin tarayya Abuja ta amincewa da buƙatar tsohon gwamnan bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele na neman izinin tafiya ƙasar Ingila domin duba lafiyarsa. Mai shari'a Hamza Ma'azire a cikin hukuncin da ya yanke ya bayyana cewa Emefiele ya gaza samar da isassun hujjoji da za su nuna cewar tafiya duba lafiyar tasa na da matuƙar muhimmanci kuma ba za a iya kaucewa balaguran ba. Mai shari'a Ma'azu ya gano cewa yayin da Emefiele ya yi kirarin cewar akwai gayyata da aka yi masa da ya tafi ƙasar Birtaniya domin kula da lafiyar tasa, amma ya gaza mika kwafin takardar gayyatar a gaban kotun. Alƙalin ya kuma yi watsi da buƙatar a bisa dalilan cewa Emefiele bai nuna cewa ba za a iya kula da rashin lafiyar tasa a cikin ƙasar nan ba. 'Yan bindiga sun sace waɗansu direbobi da fasinjoji guda 18 a Akwa Ibom, kamar yadda rundunar 'yan sanda ta bayyana a yau. Al'amarin ya faru ne akan iyakar Azumini a tsakanin jihohin Akwa Ibom da kuma Abia. Wata majiya dai da ta buƙaci a saka ya sunanta ta faɗa manema labarai cewar 'yan bindigar sun tare direban wata bas ɗin bayan da suka yi harbi ta a iska, yayin da waɗansu kuma suka fito daga cikin daji suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom mai suna ASP Timfon John ya tabbatar da faruwar al'amarin yayin wata tattaunawa ta wayar tarho da gidan talabijin na Channels a Uyo yau Talata. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta tabbatar da kama wani hamshakin attajiri mai kuɗin kiripto mai suna Linus Williams, wanda aka fi sani da Blord. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi shi sanar da hakan a shafin X a yau. Blord dai na fuskantar manyan zarge-zarge da yawa, ciki har da zamba ta hanyar kiripto da kuma damfarar intanet da sauran laifuka masu alaƙa da intanet da tallafin ta'addanci da gazawa wajen bin ƙa'idoji ga kuma tsarin ƙasa. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa kuwa ta tabbatar da mutuwar fasinjoji guda 14 tare da waɗansu mutane huɗu da suka jikata a sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya afku a kasuwar Kanya da ke jihar ta Jigawa. Jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar DSP Lawal Shisa Adam shi tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da aka raba ga manema labarai a yau Talata. Adam ya bayyana cewa lokacin da jami'an shige da fice suka tsayar da direban motar Toyota Hiace, ya ki tsayawa, inda ya yunkurin ƙetarawa ta shingen da aka kafa na ababen hawa ta hanyar kutsawa cikin shingen. A sakamakon haka ne kuma ya karo da wata babbar motar DAF, yayin da aka bayyana cewar an fara gudanar da bincike akan hatsarin. Lawal Shisu ya ce likita ya tabbatar da mutuwar mutum 14, yayin da waɗanda suka jikata ke samun kulawa. Jami'in gudanarwa na rukunin kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited Mele Kyari ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarni ga babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa akan ya daƙile satar ɗanyen mai da ake fuskanta a yankin Niger Delta a cikin ƙanƙanin lokaci. A cewarsa dai, wannan barazana ta zama wani batu na ƙasa wanda ya kamata a ce an tashi haikan domin a bunƙasa haƙo man fetur a cikin ƙasar nan. A ranar Litinin dai babban sakataren ƙungiyar tabbatar da gaskiya a ɓangaren masana'antu mai a Najeriya, Dr. Ogbonnaya Orji, ya bayyana cewar ƙasar nan ta yi asarar dala biliyan 1 Da miliyan 84 na man fetur daga matatu na cikin gida a shekaru 9 da suka gabata. Sai dai da yake zantawa da manema labarai a yau a shalakwatar tsaro ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, wani taro na shugabannin hukumomin tsaro da aka gudanar a ƙasar nan, ya yi kira da a tabbatar da ganin cewar an daƙile dukkanin wata barazana da ake fuskanta ta fasa kauri da kuma satar man fetur ɗin a Najeriya. A ɓangaren ilimi kuwa, hukumar da ke shirya jarabawa shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta soke gwaji da ake yi wa masu neman shiga manyan makarantu kai tsaye ta hanyar DE a shekarar 2024. Wata sanarwa da aka wallafa a shafin X ranar Litinin ta bayyana cewa za a yi la'akari da waɗansu dalilai domin ba da gurbin shiga manyan makarantun kai tsaye bayan sayan DE a maimakon yin gwajin. Hakan dai ya zo ne yayin da hukumar ta bayyana cewa an tsara dukkanin matakai domin fara ba da gurbin shiga manyan makarantun ƙasar nan. Har ila yau dai an bayyana cewa za a gudanar da taron shekarar 2024 na manufofi da kuma ba da guraben karatu da aka yarda ana jira, inda za a gudanar a ranar Alhamis mai zuwa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa yanzu haka babu wani shiri na miƙa jami'o'in gwamnati ga 'yan kasuwa masu zaman kansu. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a yau a wajen wani taro na zango-zango karo na biyu na ma'aikatar tare da shugabannin ma'aikatu da manyan jami'ai na ma'aikatu da hukumomi da ke ƙarƙashin ma'aikatar ilimin. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta zargi gwamnatin tarayya da shirin mika jami'o'in gwamnatin tarayya ga masu zuba jari ta hanyar haɗin gwiwar gwamnati da masu zaman kansu. A cewar ministan dai, gwamnati na bin tsarin ilimi na ƙasashen duniya wajen tafiyar da makarantun gaba da sakandare ta hanyar shigar da masu zuba jari a tsarin manyan makarantun Najeriya. Gwamnan Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos ya sanar da kyautar kuɗi naira 100,000 ga masu yi wa ƙasa hidima 'yan rukunin ba kashi na ɗaya na shekarar 2024 da aka tura jihar. Sanwo-Olu ya yi wannan alkawari ne a lokacin da ya kai ziyara sansanin horar da matasa masu yi wa ƙasa hidimar NYSC da ke yankin Iyana a Faja a jihar Lagos domin bikin rufe ɗaukar horo da kuma yi musu bita. A cewar babban mataimaki na musamman ga gwamna akan sabbin kafafen yada labarai Jibril Gawat, za a fitar da kuɗaɗen ne a mako mai zuwa kai tsaye cikin asusun hukumar. A ɓangaren kiwon lafiya kuwa, cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta bayyana cewar an samu rahoton mutane 3,623 da ake zargi sun kamu da cutar amai da gudawa da kuma mutuwar mutane 103 a cikin jihohi 34 da babban birnin tarayya Abuja ya zuwa ranar 15 ga watan Yuli da muke ciki na 2024. Shugaban hukumar ta NCDC Dr. Jide Idris, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai yau a Abuja, ya bayyana cewa cutar a halin yanzu ta bazu zuwa ƙananan hukumomi 187, inda adadin waɗanda suka kamu ya kai kashi 2.8 cikin ɗari tun farkon wannan shekara. Idris ya bayyana cewar shekarun da suka fi fama da matsalar na cutar amai da gudawa sun kasance shekaru 5, yayin da maza ke da kashi 52 cikin ɗari na waɗanda suka kamu da cutar, sai kuma mata da suke da ragowar sauran adadin. Ya bayyana cewa duk da haka an samu raguwar kashi 5.6 cikin ɗari na adadin waɗanda suka kamu da cutar ta amai da gudawa a wannan mako tsakanin 8 zuwa 14 ga watan Yuli idan aka kwatanta da makon da ya gabata. To labaran ƙasa da na ƙetare dai na zuwa ne daga nan Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran namu na ƙasa da ƙetare daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Tumadala, yanzu labaran ƙasa da ƙetaren zai ɗora, inda a ƙetare a yau aka mayar da gawar tsohon shugaban ƙasar Burundi Buyoya zuwa ƙasarsa fiye da shekaru 3 kenan bayan da aka binne shi a nisan dubban kilomitoci daga Mali, a ƙasar Mali kenan.
Buyoya dai, wanda aka yaba da taimakawa wajen wanzuwar demokuraɗiyya cikin ƙaramar ƙasar da ke Afirka, amma daga baya aka zarge shi da hannu a kisan magajinsa, ya mutu a Paris a watan Disambar shekarar 2020 bayan barkewar cutar COVID-19. A wancan lokacin dai wani babban jami'in gwamnatin Burundi ya bayyana cewa Buyoya na da 'yancin abin ne shi a ƙasar, amma kuma ba za a baiwa tsohon shugaban ƙasar lambar girmamawa ta ƙasa saboda hukuncin da aka yanke masa ba. Wata majiya dai a filin tashi saukar jiragen sama ta babban birnin ƙasar Burundi Bujumbura ta bayyana cewa jirgin da ke ɗauke da gawar ya isa da sanyin safiyar wannan rana. Ta sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya amince da murabus ɗin Firaminista Gabriel Attal a yau. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa yanzu Attal zai aiki ne kawai a matsayin riƙon ƙwarya. Siyasar Faransa ta kasance a cikin tsaka mai wuya tun bayan da aka gudanar da wani zaɓe a farkon watan nan, inda jam'iyyu a majalisar dokokin ƙasar suka yi ƙoƙari inda suka haɗa kan ƙawancen gwamnati, kuma babu wanda ya samu wurin jaye da zai iya gajar Attal.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta bunƙasa noman koko zuwa tan 500,000 nan da shekarar 2025 daga tan 340,000 da aka samu a shekarar 2022. Babban sakataren ma'aikatar masana'antu, ciniki da zuba jari ta tarayya, Ambasada Nura Rimi, shine ya bayyana hakan a taron tattaunawa akan harkokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa a Abuja. Taken taron dai shine halin da ake ciki na tsarin kasuwancin duniya a Najeriya da dalilan giɓin da ake samu domin sabunta shiri. Rimi, yayin da yake bayyana mahimmancin koko wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa, ya bayyana cewa Najeriya ce ƙasa ta shida a duniya wajen samar da koko.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta ɓangaren na harkokin wasanni, an bayyana Kylian Mbappe a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid a filin wasa na Santiago.